أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باك ينقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, duk da an ɗan kwana biyu ba a haɗuwa saboda shagaltuwa da hidiman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, da kasancewa tare da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don mu dinga wato shawwakantar da kanmu da bigantar da zuciyarmu cikin hadaran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a guraren tarukan maulidi. To alhamdulillahi, wannan wani ɗan tsokaci ne nake so zan yi dangane da wata magana na ɗaya daga cikin malaman Izala, wanda maganar ta shahara ƙwarai da gaske, na ga tana ta trending musamman abin da ya shafi TikTok da sauran kafafe na social media. Ita ce wato maganan Malam Aminu Daurawa, wanda Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan bawan Allah, a duk da saɓanin da muke da shi na fahimta da saɓani da muke da shi na ra'ayi, sai dai cikin maganganunsa akwai wasu athar waɗanda waɗannan athar ɗin abin da suke mana nuni shine yanda Izala ta fara wato kai kafanta tana motsawa gaba cikin mutuncin manzala, yanzu ta fara dawowa baya, suna dawowa baya, suna sawowa baya, suna dawowa baya. Alhamdulillahi, wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, ba ƙaramin kuma riba muka samu a cikin da'awanmu ba. Dama mu nuqtatul bahas namu da wato da'iratul raha yanda muke samun saɓani da Izala, wato sakin harcen su akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Da kuma yau a wannan magana ta Malam Aminu Daurawa wanda za mu jinjina masa a ciki, sannan kuma za mu haska wa duniya baƙin munafurci irin na Wahabiyya, baƙin munafurci da son zuciya irin na Salafawa, wanda suke a rayuwansu kwata-kwata dama su in kan ga sun samu saɓani da mu, duk wannan saɓanin da ake ba su da wani abu, wallahi allazi la ilaha illa huwa, banda su ga muna girmama annabi. In sun ga mun girmama annabi, anan bakin cikin su yake, anan tashin hankalin su yake. Amma yau da za mu sauka mu dawo muna kallon manzo Allah da irin kallon da suke wa annabi, da duk saɓanin ya ƙuri. To kuma hasha wa kalla, ba za mu taɓa kallon manzo Allah irin yadda Wahabiya kuke kallon annabi ba, ba za mu kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin tozalin da kuka sa kuke hangen annabi, wallahi ba za mu hangi annabi da haka ba. To amma alhamdulillah, wanda nake so yan uwa yanzu za su ga wato abin da aka faɗa, idan an ji me ya faɗa sai in haska wa mutane ga Malam Aminu Daurawa da Allah yan uwa wanda saurara ku ji me Malam Aminu Daurawa ya faɗa. In kun ji me ya faɗa sai mu haska wa duniya, duniya kuma sai ta ji su kuma mu ji me za su ce dan a gane ƙaryansu.
Annabi ya fi ƙarfin a ce masa mutum kamar kowa, kuma ya fi ƙarfin a ce shi Allah ne. Shi ba Allah ba ne, shi ko ba mutum kamar kowa ba ne. Shi mutum ne, amma ya fi kowane mutum daraja, ya fi kowane mutum kima. Kai duka halitta Allah an yi ittifaqi ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai manzon Allah daraja. Dukkan halittun Allah fa, da mala'ikun da Allah duka ma babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai ka tsaya da dukkan halittun Allah, kaga yana ciki kenan, babu kamar sa. To kuma dama daga me sai me? Allahu wa makhluqati. In ka ɗauke mutum daga cikin halittu, to sai dai ka ce Allah ne. In ka ɗauke kuma Allah, sai daga Allah sai halittunsa, ba na uku, babu wata boda. Allahu khaliqu kulli shay, immal khaliq wa immal makhluq.
To alhamdulillah, yan uwa, ku ƙara jin gabar da nake son aji.
Annabi ya fi ƙarfin a ce masa mutum kamar kowa, kuma ya fi ƙarfin a ce shi Allah ne. Shi ba Allah ba ne, shi ko ba mutum kamar kowa ba ne.
Alhamdulillah. Yan uwa, wannan maganar ta Malamin Daura, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda abu biyu ne za mu cire a nan. Kullum idan yan uwa ba za su mance ba, muna fama da Izala da su yadda abin da muke gaya musu cewan koyaushe sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mutum ne, amma kaman kowa annabi ba mutum ne kaman kowa ba.
Su kuma kullum burinsu abin da bakinsu yake faɗa kullum, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa. Abinda kullum muke ta jayayya da su, muka ce musu me cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum kaman kowa zai iya zamantowa arni, saboda abin da yake faruwa duk alqur'ani ka duba ka ga duk gurin da aka ce qulinna ma ana basharun mislukum ko ma anta illa basharun misluna, waɗannan ayoyin zaka gansu gaba ɗaya suna magana ne da kafirai, imma annabi yana gaya wa kafirai, imma kafirai suna gaya wa annabawansu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shiga cikin sahabbansa, abin da yake gaya wa sahabbai sallallahu alaihi wasallam zaka ji yana cewa ana lastu ka hay'atikum sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah zaku ji yana faɗa ni ba mutum ne irin ku ba. Abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai kenan, ana lastu ka hay'atikum. Manzan Allah yana cewa ni ba mutum ne irin ku ba. To ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen kafirai, yadda kafirai suke ɗaukan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su suna ɗaukan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutum kaman kowa. Ashe duk mai aqidar annabi mutum ne kaman kowa, wannan sunan shi kafiri. Duk mai aqidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, sunan shi kafiri. Amma manzo Allah in ya shiga cikin sahabbansa, abin da yake faɗa sallallahu alaihi wasallama, abin da yake cewa wato ayyukum misli, waye a cikin ku irina? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ayyukum misli, waye a cikin ku irina? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wannan maganar da muke musu da izala kullum, yau ga ta Malam Aminu Daurawa ya faɗa. Ina yan gemun suke? Ina yan kamfanin gemu? Ina yan kamfanin gemu? Ina yan kamfanin gemu? Me yasa kuka ja kuka yi shiru? Ba ita muke faɗa ba kuke fitowa kuke rashin mutunci. To babban muhalli shahid da yasa zan yi magana shine wata magana da malamin Dara, annabi ya fi ƙarfin ka ce mai mutum kaman kowa, ya fi ƙarfin ka ce masa Allah. Interview wannan magana, ya fi ƙarfin ka ce masa Allah. In ba ku manta ba, kwanaki a baya ƙadiyya ta taso lokacin da Dr. Jaki na Bauchi ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka zo muna ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, muna jawabai masu gamsarwa. Sho Muhammadu Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa ya zo ya je wajen ba wa annabi kariya, raddi dan ba wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kariya. Sho Muhammad Nasir ya ta magana, ya kawo baitin Sho Ibrahim cewa fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu, cewan Allah bai aihu ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babban bawan Allah ne. Wajen fassara kalman ubaidu, fassaranta a luga shine ƙaramin bawa, dan kankanin bawa shine fassaran ubaidu a luga. Da Shehu Muhammad Nasir ya fassara wannan sai suka yanka an cewa annabi dan kankanin bawa, an cewa annabi dan kankanin bawa, haka suka dinga yawo suna yadawa. To yau ga Malam Aminu Daurawa a nan da ya zo magana sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ka ce masa Allah. Ma'ana ka gan za a ɗauki fassara in mu da jahilai ne irin su sai mu ce Malam Aminu Daurawa ya zagi Allah saboda ya ce annabi yana sama da Allah. Amma mu mun san ba manufansa ba kenan. Me manufan Malamin Daurawa? Yana nufin manzo Allah bai kai ka ce masa Allah ba, amma ya fi ƙarfin ka ce masa kaman kowa. Sai aka samu sabuqul lisani. Kuma a wani ma'aradi? A ma'aradin girmama manzo Allah ya faɗi wannan maganar. Da haka wannan maganar da ya faɗa ma yana da lada akai, yana da lada akai, domin kusan raddi yake wa salafiyan. To wai ina salafiyan yau? Ku kaddara da batijjani ne, da batijjani ne ya fito, da batijjani ya fito sai ya ce annabi ya fi ƙarfin ka ce masa Allah. Shi kenan za su fito, dama mun gaya muku aƙidan su komai Allah ne, kun ga sun ɗaukaka annabi Muhammadu sama da Allah. Amma kun ga la'anannu kaf ɗinsu sun ja baki sun yi shiru, sun kuma ga magana, kuma sun san maganar malamin Daurawan bulala take musu saboda yana cewa manzo Allah ba mutum ne kaman kowa ba. Amma kalman da ya ce annabi ya fi ƙarfin ka ce masa Allah, sun ji, sai suka ja suka yi shiru, ba wanda ya ce komai akai. Mu kuma alhamdulillah da yake dama yan ɗariƙan Tijjaniya zuciyansu akwai kyau, ba wani damuwa a ciki. Mun san me malami da Daurawa yake nufi, yana nufin annabi ya fi ƙarfin ka ce masa mutum kaman kowa sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah bai kai ka ce masa Allah ba. Eh dama kuma wannan shine aqidar mu, akan haka muke tafiya. Da amad da atkun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi ita madhan fihi wa takimi Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharin marra mazalika saffihi. Haka Shobaran ya faɗa. To wannan abin mamaki, wahabiyya da suka je suka ce fassaran baitin can da Shehu Muhammad Nasir na Shobarai suka yi ta rurutawa, yau maganar malamin Daura ba ku gani ba ne? Kun gani, la'anannun bayi, kun gani. Amma kun ga suka ja baki suka yi shiru, suka kowane shege ya ɗauko gemunsa ya lulluɓe bakinsa, suka ja suka yi shiru.
To wannan shine abin da ake haskawa mutane, su gane sharri na wahabiya, su gane illar da wahabiya ta yi wa mutane, su gane kin su ga annabi. Yau ta kai wa mutanen nan dukkan wani falala na manzo Allah da irin suka da cin mutunci da aka yi wa annabi, babu wanda babu a littafin wahabiya, wallahi, na malaman su. Na farko in ka ɗauki Ibnu Taymiyya, zaka ga Ibnu Taymiyya inda yake kallon manzo Allah, manzo Allah cewan yana daga cikin zaɓin da Allah ya yi wa annabi, Allah ya zaɓi manzo Allah da ya kasance mai yawan laifi. Ibnu Taymiyya ne ya kaitar musu da wannan, yana cikin littafinsa. Law lam takun at-taubatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bidhanbi akramal khalqi alayhi. Yana nan a cikin littafi, duba Minhajus Sunna da sauran littattafansa ya kawo. Da ba dan Allah tuba ya fi so ba, da bai jarraba annabi da yawan zunubi ba. Ka gaya wa mutum, ka gaya wa annabi wannan me wannan, kuma ka zo ka ce yana kaunan annabi. Kara tambayi irin su Bin Bas, yana nan la'ananni, haka ya gaya wa annabi magana mafi muni wanda kafirai na zamanin manzo Allah ba su taba gaya wa annabi irin wannan maganar da Bin Bas ya gaya wa annabi ba. An tambaye shi annabi daga haske ne, ya ce la, khuliqa min ma'in mahinin, an halicce shi daga kazantaccen ruwa. Kalman da ya gaya wa manzo Allah kenan. Ya ce bal khuliqa min ma'i ummihi fulana wa ma'i abihi fulanin, an halicce shi daga maniyin mamansa wance da maniyin babansa wani. Haka ya sunan iyayen manzo Allah ya kira kai tsaye ya gaya musu wannan. Suna nan a cikin littafin, ba wanda ya taɓa fitowa ya kushe shi akan haka, ba wanda ya taɓa fitowa ya kushe shi akan haka. To yau shine abin da ake gaya mutane. Kun ga da muna da mummunan hali irin nasu, da muna da mummunan hali irin nasu, sai mu ɗauko maganar malamin Daura mu ce malamin Daura ya fifita annabi sallallahu alaihi wasallam sama da Allah. To amma mun san ba manufansa ba kenan. Maganar da yayi ya kawo ta a ma'aradin yaban manzo Allah ne. Manzo Allah ya fi ƙarfin ka ce masa mutum kaman kowa, kuma wannan gaskiya ne. Mai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum kaman kowa ne kafiri ne. Duk mai cewa annabi mutum kaman kowa kafiri ne kai. Kafirai ne suke gaya wa annabawan su haka. Manzo Allah mutum ne amma ba kaman kowa ba. Manzo Allah ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, mutum ne amma kaman kowa ƙarya kake yi. Wannan magana ta malamin Daurawa muna jinjina masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Magana kuma da ya faɗa ya fi ƙarfin ka ce masa Allah, sabaqul lisani ne, harcensa ne ya kubuce, amma mun san yana nufin bai kai ka ce masa Allah ba. Don haka ba za mu yi mai sharri irin yadda su wahabiyan suke yi ba, su juya magana ga abin da yake nufi, su ɗauko su yi kaza. Kuma kun ga sun ga maganar malami ne Daurawa, amma suka ja baki suka yi shiru, suka ja baki suka yi shiru. To don haka waɗannan mutane muke hattara wa 'yan uwa, muke gaya musu ku yi hattara. Mutane ne waɗanda suke maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba dai dan uwansu Dr. Jaki a Bauchi, abin da yi karara ya ci mutuncin manzo Allah, ya zagi manzon Allah, amma suka zo suka bashi kariya. To amma da yake kun ga Allah tabaraka wa ta'ala ba azzalumin bayinsa ba ne, da yake akan annabi ne. Karshe ba gashi ta bayyana ashe ce da dama kwaɗayin balangu suka zo yi da cin masa ba. To in masa ce da kun haƙura ko mu kuka yi wa magana da balangun, ba ma tura muku kanan ku je can ku zauna ku ci ba, ku ci balangun da masa a can da ma duk wanda suka zo, ya zama na kun dai ba wa manzo Allah kariya, kun kare annabi. Amma ku zaɓi balangu da masa da shinkafa akan manzo Allah, in banda bawabiyewa zai yi haka? In banda bawabiyewa zai yi haka? Ka zaɓi balangu da masa da shinkafa akan annabi. To sai bawahabi kawai yunwa cikin kuma tafi muku annabi, yunwan cikin kun banda bawabiyewa zai yi wannan, wa zai yi wannan musiba? Da mana kun zo kwaɗayi dan dai kawai kaɗan tsomu balangu. To wannan shi muke gaya wa mutane. Ya kamata yau, ya kamata cewa mutane su gane wannan abubuwan da muke gaya musu akan wahabiya. Kuma shi malamin Daurawa da ya yi wannan magana, muna addu'an Allah ya saka masa da alheri, muna addu'an Allah ya saka masa da alheri, Allah ya dacar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa kuma su wahabiyan su gane cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine babban bangon da idan kun kama shi ba ku da asara a ciki. Amma duk wanda kuka riƙe ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to wannan za ku zamo kun yi riƙe asara a cikin su. Kuma da Allah yan uwa ku tambaye su, ku ɗauko wancan maganar ta Shehu Muhammad Nasir da yayi na fassarar baitin nan wajen kalman Ubaidu da yayi, ya ce ƙanƙanin bawa, ya fassara kalman a gaba kuma fa tare da cewa ya ce babu irin annabi, Allah ba zai yi kaman annabi ba. Farkon ya faɗa, ƙarshe ya faɗa, suka yanko iya nan gurin. To dalla ku ɗauko ku haɗa ta da maganar Malami Daurawa yanzu, ku ba su assignment ku gani ya za su yi. Da malamin Daurawa ya ce manzo Allah ya fi ƙarfin ka ce masa Allah, annabi ya fi Allah kenan.
Da haka da Allah da annabi, mutanen da balangu ma ya fi kima a gurinsa akan kare annabi, to kaga wannan ai an ci baya. Da haka wannan muna nasiha wa 'yan uwa su gane waɗannan mutanen da gaske ba sharri muke musu ba, makiya manzo Allah ne, ba su son annabi. Wabiya ba ku son annabi, amma dai muna addu'a Allah ya sa ku so annabi. Ba ku son annabi, amma muna addu'a Allah ya sa ku so annabi. Ba ku son annabi, muna addu'a Allah ya sa ku so annabi. Ba kwa son annabi, makiya annabi ne ku, tatattu makiya manzo Allah. Da haka Allah ya shirye ku, Allah ya ganar da ku. Mutumin da dai kar a yi ta maimaita abin ba daɗi ne a karon kallon, ba daɗi kan balangu, balangu da masa, balangu da masa, ka zo ka ce zaka ba wanda ya zagi annabi kariya, ka juya annabi baya akan balangu da masa, in banda bawabi. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gane. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.